Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sako ministocin da ta kama na tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Shugaban Amurka Donald Trump ya fuskanci kuma bayan zaɓe a karan farko bayan hawa karagar mulki. India da Pakistan sun ruwaito yin musayar wuta akan iyakokinsu. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da sakin kimanin mutane 50 da ta kama waɗanda suka haɗa da ministoci na tsohuwar gwamnatin mulkin farar hula da ta hamɓarar a juyin mulkin watan Yulin 2023. Sakin mutanen na daga cikin shawarwarin da babban taron ƙasa da gudanar a watan Fabrairu ya bayar. Waɗanda aka sako sun haɗa da tsohon ministan mai Muhammad Sani Isuhu, ɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isuhu, da tsohon ministan tsaro Kalla Mutari, da tsohon ministan kuɗi Ahmad Jidoud da kuma tsohon ministan makamashi Ibrahim Yakuba. Shugaban jam'iyyar PNDS tarayya ta tsohuwar gwamnati Foumakoye Gado da ɗan jarida Usman Tudu da Alatmo Gaskiya, tsohon jakadan Nijar a Najeriya, na daga cikin waɗanda aka sako. An tsare su ne bisa zargin haɗin baki da makarkashiya ga tsaron ƙasa bayan juyin mulkin da ya kawo Janar Abdurrahman Tiani, tsohon shugaban dogarai masu tsaron fadar shugaban ƙasa, kan karagar mulki. Sai dai tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, wanda gwamnatin mulkin sojin ta cirewa rigar kariya, har yanzu yana tsare bisa zargin cin amanar ƙasa ba tare da sanya ranar fara masa shari'a ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya fuskanci koma baya a karan farko na wa'adin shugabancinsa na biyu, yayin da masu kaɗa ƙuri'a a jihar Wisconsin suka wato a jiya Talata suka zaɓi mai shari'a Susan Crawford mai sassaucin ra'ayi da ke da goyon bayan jam'iyyar Democrats zuwa kotun ƙoli, duk da miliyoyin kuɗaɗe da mai ba shawara Elon Musk ya kashe ganin ba ta yi nasara ba. Mai shari'a Susan Crawford ta kaɗa Brad Schimel, wanda Trump ya tsayar, tare da tazarar ƙuri'u mai yawa. Wannan dai na zama zakaran gwajin dafi kuma babban ƙalubale ga Trump a wa'adin mulkinsa na biyu. Can a jihar Florida za a cike gurbin 'yan majalisar wakilai a yankuna biyu masu ƙarfi na Republican. Gurbin da mai ba da shawara ga shugaban ƙasa kan tsaro Mike Waltz ya bari da kuma Matt Gaetz wanda aka so naɗawa a mukamin babban lauyan gwamnati amma bai samu ba. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta bayyana ƙaruwar cin zarafin mata a Jamus da cewa babban abin damuwa ne matuƙa. Ta bayyana haka ne yayin da take gabatar da alƙalaman ƙididdiga da aka tattara na cin zarafi a birnin Berlin. Alƙalaman sun nuna a shekarar 2024 an samu ƙaruwar cin zarafi kuma ya fi kamari ne musamman tsakanin matasa. Ko da yake alƙalaman sun gaza na shekarar 2023, an bayyana ƙaruwar cin zarafin na baya bayan nan da dokar da aka amince da ita ta wato a watan Fabrairun bara na sassauci kan halasta shan tabar wiwi. Sojojin India da na Pakistan sun rawaito yin musayar wuta akan iyakokinsu bayan abin da suka kira ƙoƙarin yin kutse akan wato a yankunan Jammu da Kashmir. Rahotanni sun ce an sami fashewar nakiya a yankin Krishna Ghati yayin da sojojin Pakistan suke sintiri akan iyakar. Daga na sami musayar wuta wato musayar harbe-harbe wanda ya saba yarjejeniyar tsagaita wuta a cewar hukumomin India. Sojojin na India sun ce a yanzu an shawo kan lamarin kuma ana sa ido kan abin da ke faruwa a yankin. Babu dai wani bayani daga ɓangaren sojin Pakistan. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa ana ci gaba da samun taka haƙƙin wato take haƙƙin ɗan adam a yankunan Bukavu da Goma da ke gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo tun bayan ƙungiyar 'yan tawayen M23 ko M23 ta karɓi iko da yankin. Muna tafi da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin darasin rayuwa da kuma shirin mata da yara na abu namu, kana daga bisani mu kawo muku shirinmu na ra'ayin matasa wanda zai ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan wato duk abubuwan da ke ci muku to a ƙwarya. Kar ku manta wannan shirin za ku iya kallo da wato za ku iya saurana su kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma YouTube. To amma bari mu fara da batun siyasa a jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar na soma tofa albarkacin bakin su Game da matakin da shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na yi wa wasu tsoffin fursunonin siyasa afuwa, ciki har da tsoffin mambobin gwamnatin haɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da sojojin da ke tsare a gidajen waƙafi bisa tuhumarsu da aikata laifukan yunkurin juyin mulki. Sai dai wasu da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na ganin cewa rashin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ma mai ɗakin sa Hadiza Tambara ya rage wa matakin armashi. Daga birnin Yamai ga wakilin mu Gazali Abdou Tasawa ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani a signé ce jour.
Babban sakataren gwamnatin Nijar Muhammad Rufai Loli kenan lokacin da yake karanto ƙudurin dokar afuwar da shugaban ƙasa ya yi ga waɗansu fursunan siyasar ƙasar ta Nijar a gidan talabijin na ƙasa na RTN. Matakin da ya shafi mutane 58 da suka haɗa da mambobin tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, irin su Malam Kalla Mutari da kuma Mamman Sani Yusufu mai lakabin Abba, ɗan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Akwai kuma tarin sojoji da ake tsare da su a shekaru da dama a bisa samun su da laifin yunkurin juyin mulki da suka hada da Janar Salu Suleiman da Litinin Usman Awal Hambali, dukkaninsu na babbar rundunar soja ta ƙasar Nijar ta FAN. Tuni dai kuma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su FCR suka fara nuna farin cikinsu da matakin, tare kuma da yin hannunka mai sanda ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar ta FCR.
Gaskiya wannan mataki da shugaban ƙasa General Tani ya ɗauka, muna ganin cewa da mataki ne na gyara ƙasa kuma na haɗa kan 'yan ƙasa domin ya zamanto an fuskanci alƙibla guda kuma an yi tsaya an yi aiki don ƙasa fi sabilillahi. Kuma shugaban ƙasa Janar Tchiani ya san cewa da shi uba ne na ƙasa, don haka duka ɗiyan shi muke, kowa nashi ne. Ya kamata ya yi taka tsantsan ga lamarin waɗansu da ke rura wuta, waɗanda ke ƙoƙarin, Hausa ke cewa ingiza mai kan turuwa, su tura shi rame su ja baya su shiga nasu sha'ani.
Tuni kuma wasu dangi da iyalan sojojin da aka soko suka fara nuna farin cikin su da wannan mataki. Malam Abubakar Idrisa mai lakabin Abba Kaka ɗan uwa ne ga Litinin Usman Awwal Hambali da aka sallama.
Yau mu sai dai mu Allah godiya dan yau babbar rana ce wadda ba mu taɓa manta da ita game da sakin wanga ɗan uwan namu Latana Usman Awwal Ambali. Bai share shekara 10 da wata 3 a gidan yari daban-daban daban-daban, kuma muna fata Allah ya tsare gaba, tunda mu wanga abin da muka shiga ko maki mu ba mu fata shi shiga irin shi.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin rashin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa Hadiza ya rage armashin matakin afuwar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin ya yi. Dokta Maryam Jibrin, wata 'yar fafutuka 'yan Nijar da ke da zama a ƙasar Faransa, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
General Tchiani in gafara ce yake so a yi tsakanin 'yan Nijar ta tsakani da Allah, ai Bazoum ya kamata ya fara saki kan ma ya saki wasu. Parce que yana so bayya so shi Bazoum aljanna ce mai masoya da yawa a Nijar. A yanzu wanda ma aka samu da hwari aka cakula musu ra'ayi bisa harkan Bazoum, yanzu su ma sun gane, yanzu masoyan Bazoum kowace sahiya karuwa ne suke. Kenan in ya saki Bazoum ne yake iya samun magoyan bayan mutane da yawa.
Sai dai ko ba ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa, matakin sakin ya yi tsambare wajen sakin Malam Hamma Adamu, tsohon ministan cikin gida na hamɓararriyar gwamnatin Bazoum, da kuma Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens. Mutanen da ya zuwa yanzu gwamnatin bata bayyana dalilanta ba na ware su daga cikin waɗanda shugaban ƙasar ya yi ma afuwa a wannan karo. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai kuma mu nufi makwabciyarta tarayyar Najeriya, inda aka naɗa Injiniya Bashir Bayo Ojulari a matsayin sabon shugaban hukumar gudanarwa na kamfanin man fetur ɗin Najeriya NNPC, bayan da shugaba Tinubu ya sauke Mele Kolo Kyari da sauran wato mukarrabansa a harkokin gudanarwa na kamfanin a wannan Litinin. Tsohon shugaban da Mele Kolo Kyari ya kafa tarihi na zama shugaban kamfanin mafi daɗewa a tarayyar Najeriya. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa ɗauke da ƙarin bayani.
Mele Kolo Kyari ya kafa tarihin zama shugaban mafi daɗewa a kamfanin man tarayyar Najeriya na NNPC.
Kuma a cikin buƙatar neman ingantar harkoki na kamfanin da ke zaman kurar baya a duniya baki ɗaya ne dai. Wata sanarwar gwamnatin ƙasar take sabon sauyin na zaman na wajibi. Duk da kewa ya zuwa samun yanci na gashin kai a shekara ta 2021. NNPC ya gaza kewa go ka faɗa da manya na kamfanin man fetur na duniya irin Saudi Aramco da ke ƙasar Saudiya. Fasa bututu da satar ɗanyen man dai alaga misali ya hana kamfanin iya kaiwa ga haƙar gangan mai miliyan 2 da ƙungiyar OPEC ta masu arzikin man fetur ta duniya ta tanadar a lokaci mai nisa. To sai dai kuma kyarin a faɗin injiniya Muhammad Lawal da ke zama tsohon darakta a kamfanin NNPC ya taka rawa ɓangare daban-daban cikin batun makamashi a tarayyar Najeriya.
Zan fara da harkan bututun gas da aka ɗauko daga wanda ake cewa AAKK. Ya yi tsaye, China sun da kuɗi, ya fito da kuɗi cikin kuɗin NPC, an yi shi da nisa ya zo har Kaduna. Sannan akwai harkar mai a Chadi, ya yi ƙoƙari an sa kuɗi da yawa akan neman mai na Chadi, Allah bai kadari a samu ba, amma ya iske kuma an fara neman mai a Kolmani a jihar Bauchi da Gombe, ya ci gaba kuma mai ya samu, kuma yanzu haka ana kan aikin mai. Mele wannan ƙoƙari a can ƙasar shi ta Borno, 'yan Boko Haram sun fasa wutan lantarki wanda yake ya yi ƙoƙari an kai wutan lantarki can wanda gaza ta amfani da shi, inda ba shi ne ba da wannan abu zai yi ba.
A ƙarƙashi na shugabancin Bashir Bayo Ojulari da ke zaman sabon shugaba na kamfanin da Musa Amadu Kiɗa da zai jagoranci kuma ta gudanarwa da NNPC na da babban aikin neman jarin da nufin ƙara yawan man da ƙasa za ta haƙa zuwa ganga miliyan 3 a kusan kullum ya zuwa ƙarshen na shekarar bana. Ko bayan nan dai gwamnatin ƙasar na fatan sababbin na shugabanni na kamfanin su samo jarin da ya kai dala Amurka miliyan 30,000 nan da shekaru 2 da ke tafe, sannan da ƙara zuwa dala miliyan 60,000 nan da shekaru 5 masu zuwa. Kuma NNPC a tanan Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre tattalin arzikin tarayyar Najeriya na iya taka rawa da manyan na kamfanonin duniya cikin neman jarin da kila kaiwa zuwa hidimar al'ummar tarayyar Najeriya, amma bisa sharaɗi.
NNPC tana iya tara kuɗaɗen shiga wa gwamnati, na za ta iya takara da su Saudi Aramco da Petrobras na Brazil da sauran manyan-manyan cibiyoyin fetur na duniya ne kaɗai a lokacin da aka bar ƙa'idoji da dokoki su yi aiki. Kuma lokacin da aka yadda cewa zamani baya jiran kowa. Dole ne a kawo dabarbaru irin na zamani, a kawo injina irin na zamani, abinda da za a tace shi da tsada yanzu ɗan ƙaramin matata sai ya tace maka shi da arha. To kuma abin da ake nema kenan. Sannan gwamnatin ta zamanto, tun da cibiya ce ta gwamnati, ta zamanto tana da tausayin talaka da kuma neman riba kaɗan. Ba zai yiwu a ce idan matatar Dangote ma da ke zaman kanta tana neman ta kawo sauƙi wa ƙasa, kuma ita NNPC ake ganin kamar tana neman sai an yi da tsada. An ce ana siyarwa Dangote ɗanyen man fetur da naira, saboda haka mutanen Najeriya suka samu sauƙi. Yanzu an fara samun sauƙi, NNPC ta ce ba za ta siyar da naira ba, ta koma dala. To kaga wannan abu ne kamar mutanen ƙasa ke ganin cewa da matsala.
A cikin makon jiya ne dai NNPC ya ce shirinsa na sai da hannun jari cikin ƙasar ya nisa a ƙoƙarin tabbatar da kasuwa alƙali a cikin harkokinsa. Akwai dai fatan mai da shi a hannun jama'ar da ya tasiri wajen rage barna ta kuɗaɗe da ƙila halin ɓerar da aka ɗauki lokaci yana zargin jami'ai na kamfanin da shi. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Ni kuma ni ne Abdullahi Mamman Ahmadu. Masu sauraro, kada ku manta kuna sauraron shirin ranar ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Senegal. Inda a wannan ranar ta 2 ga watan Afrilu ne shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye yake cika shekara guda da hawa kan karagar mulki. Sai da duk da tallafin saifa biliyan 73 da ya ware wa fannin masarufi, har yanzu matsalar tsadar rayuwa na ci gaba da addabar al'ummar ƙasar waɗanda suke jiran samun kyautatuwar yanayi a rayuwarsu. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Tallafin kayayyakin bukatun yau da kullum na daga cikin matakan farko da Basiru Diomaye Faye ya ɗauka bayan da ya rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Senegal a watan Afrilun 2024. Sai dai har yanzu ba a rabu da bakar ba a ƙasar ta yammacin Afirka, saboda ana ci gaba da fuskantar hauhawar farashi a kasuwannin Senegal.
Amma dai an samu daidaituwar farashin wasu kayayyaki, musamman ma dai na masarufi, in ji Fatuwan Bob Boy, shugabar La Casamance, wata ƙungiyar tattalin arziki da ta ƙware a fannin sarrafa kayayyakin amfanin gona.
Cette année, ils ont baissé le riz, ils ont baissé l'oignon, les pommes de terre.
Ta ce a wannan shekarar mun samu rangwamen farashin shinkafa da albasa da dankali, kai duk dai wasu abubuwa da suka shafi albarkatun noma. Amma muna fuskantar matsalolin tattalin arziki na ƙarancin kuɗin shiga da kuma matsalolin da suka shafi kayan aiki, wanda ba koyaushe ake samun su ba. Cinikin da muke yi yayi ƙasa idan aka kwatanta da bara.
Tout le temps disponible. On vend moins que l'année dernière.
Sai dai farashin iskar gas da ruwan famfo da wutar lantarki da kuɗin haya da sufuri da sauran kayayyakin bukatun yau da kullum bai yi sauƙi ba a shekarar farko ta mulkin Diomaye Faye a Senegal. Saboda haka ne ƙungiyoyin da ke kare hakkin masu sayen kayayyaki suka shawarci gwamnati da ta nuna gaskiya kan yanayin tattalin arziki a kowane mataki, in ji Jean-Pierre Dieng, shugaban ƙungiyar masu amfana da ayyukan gwamnati Senegal. Sannan ya koka da rashin tuntuɓar jama'a wajen aiwatar da hanyoyin samar da rangwame a matsalar hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum.
Au niveau des ménages, il faut que les associations de consommateurs soient impliquées.
Mr. Dieng ya ce a game da abin da ya shafi magidanta, dole ne a dama da ƙungiyoyin da ke kare hakkin masu sayan kayayyaki a duk abin da gwamnati ta yi ko kuma take son yi a nan gaba, amma a matsayin haɗin gwiwa. A gare mu dai babu wata hujja ta zahiri da ke nuna cewa alƙaluman da gwamnati ta gabatar game da tallafin kayan abinci na da ƙamshin gaskiya a ciki, sakamakon yadda aka tafiyar da kuɗin ƙasa a baya. Hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum a Senegal ta kai kusan kashi 7.2 daga cikin ɗari a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Amma dai ga masalin tattalin arziki sai Dina Umar Sai, hauhawar farashi da ake fuskanta duk da tallafi na sefa biliyan 73 da gwamnatin Senegal ta zuba na da dalilai guda biyu. Na farko dai shine tsarin kuɗin ƙasar da kuma hauhawar farashin kayayyaki da ake shigowa da su daga waje. A cewar masanin dai, wannan yanayi na tsadar masarufi zai ci gaba har tsawon wasu shekaru masu zuwa.
En 12 mois, c'est non réaliste d'avoir de l'inflation.
A cikin shekaru 12 ba daidai ba ne a yi ƙoƙarin cimma burin katse hauhawar farashin kayayyakin bukatun yau da kullum. Zai ɗauki tsakanin shekaru 3 zuwa 5 kafin a cimma sakamako da ake so. Sannan a cikin gajeren lokaci ya zama dole a ware tallafi ga wasu takaitattun kayayyaki, wato a yi amfani da fasahar zamani don kaucewa yin sama da faɗi da kuɗin da aka tanada.
Sécurité numérisée pour éviter les fuites in fine.
Gwamnatin ta Senegal dai ta yi alƙawarin ƙara rage farashin kayayyakin albarkatu da aka fi amfani da su a wannan shekara ta 2025.
A gaida Muhammad Awal Balarabe. A ƙasar Congo, tun lokacin da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ko M23 ta mamaye garuruwan Goma da Bukavu na gabashi, ake ci gaba da samun ƙaruwar taka haƙƙin 'yan adam, musamman ma na mata da 'yan mata. Hakan ya ƙara yawan ƙauracewar jama'a tare da kawo cikas ga ayyukan ƙungiyoyin kare haƙƙin matan. Sai dai a birnin Bujumbura, ƙungiyar Medica Mondiale ta ƙasar Jamus na ƙoƙarin taimakawa matan Congo da suka samu mafaka a birnin. Ga Abdurrahman Hassan ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya masu zaman kansu sun tabbatar da cewa kashi 94 cikin 100 na mata da 'yan matan da ake cin zarafinsu a gabashin Congo na da alaƙa ne da halin da ƙasar ta samu kanta a ciki na tashin hankali. A cewar nazarin ƙwararrun, ana yawan amfani da cin zarafin matan ta hanyar yin lalata da su daga ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, amma kuma har da sojojin gwamnatin da kuma 'yan sanda. Medical Mondial, wata ƙungiya ta Jamus ta mata mai fafutukar tabbatar da adalci da 'yancin mata a duniya, tana aiki tuƙuru a Burundi tare da abokan aikinta daga gabashin Congo don inganta rayuwar matan da aka ci zarafinsu. Wata matar mai suna Imakile Bihara, 'yar Congo daga Goma, ta samu mafaka a Bujumbura bayan ta ga munanan wuraren tashin hankali. Matar ta fusata da irin abubuwan da ta gani na cin zarafin mata.
Pour essayer de se protéger, la femme propose la capote.
Ta ce don ƙoƙarin kare kai, matan kan baiwa waɗanda ke sanya masu fyaɗe shawarar yin amfani da hular roba kafin su sadu da su. Sai dai wannan furci har yanzu babu wata shaida da aka samu kan cewa ko masu yin fyaɗen kan amince da wannan tayin da aka yi masu. Akwai dai takaici a cikin wannan al'amari.
Wanda ke buƙatar ɗaukar mataki. Ayyukan ƙungiyar Medical Mondial ta Jamus a Congo na ƙara gamuwa da cikas tare da ƙaruwar cin zarafin mata da ake amfani da shi a matsayin makamin yaƙi a gabashin ƙasar ta Congo. Masu fafutukar kare hakkin mata sun firgita da lamarin, suna kuma kira da a kawo ƙarshen tashin hankalin a gabashin Congo. Maria Masoro ita ce wakilar Medical Mondial a yankin.